Sojojin haɗin gwiwar ƙasashen AES sun yi nasarar tarwatsa wani sansani na 'yan ta'adda a ƙasar Burkina Faso a ranar 2 ga watan Afrilu wannan wata da muke ciki. Wannan nasara ce wadda sojojin ƙasar suka yi gagarumin samu, inda suka tarwatsa wannan 'yan ta'adda, inda za a iya cewa wannan gari ne ma na 'yan ta'adda, inda suna zaune da kayayyakin aikinsu. Ga sakamakon kayayyakin aikin da sojojin ƙasar Burkina Faso suka yi nasarar kamawa da lalatawa har ma da kashewa a cikin wannan samame da suka kai. Wannan nasarar dai da sojojin ƙasashen AES suka samu a ƙasar Burkina Faso tana zuwa ne bayan wani samame da suka kai a wannan yankin, inda daman suna zargin 'yan ta'adda suna tare a wannan yankin. Sun dai samu gagarumin nasarar ne kamar yadda za ku gani a cikin wa'innan fotuna wanda aka ɗauka bayan sun tarwatsa 'yan ta'adda. Wa'innan kayayyaki ne wanda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙaraurawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mu shiga cikin bayanin namu gadan-gadan na irin kayayyakin da waɗannan sojoji suka kama kuma suka lalata wasu a wajen waɗannan 'yan ta'adda. An bayyana sakamakon hare-haren da dakarun ƙasar Burkina Faso suka kai ƙarƙashin jagorancin rundunar. Wayannan rundunoni da suka kai wannan hari rundunoni ne wanda suna da dama, haɗin gwiwa ne wanda aka yi a ƙasar Burkina Faso domin kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar Burkina Faso. Ƙungiya ta farko akwai Turbulent Verde, akwai Girde, akwai Barde, Bardis, Bar 18, Bar 23, Bar C, Bar VPCA. Daga ranar 27 ga watan Fabrairu zuwa ranar 2 ga watan Afrilu suka ƙaddamar da wannan gagarumin aiki, inda suka yi nasarar daƙile wasu manya-manyan 'yan ta'adda dangane da hare-haren da suke kaiwa a cikin ƙauyuka na cikin ƙasar Burkina Faso. Wayannan dakarun dai sun yi nasarar kama wa'innan mutane kuma sun kashe wasu da dama, inda suka kama garin da suke a zaune. Dakarun ƙasar Burkina Faso sun yi gagarumin nasara. Rahotanni sun bayyana cewa a wannan hari da dakarun ƙasar Burkina Faso suka kai sun yi gagarumin nasara, inda suka kashe 'yan ta'adda 100, aka kuɓutar da mutane 314 wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. An lalata motoci guda biyu na 'yan ta'adda. Sojojin ƙasar Burkina Faso sun yi nasarar ƙwato kayayyakin yaƙi da dama. A cikin kayayyakin da sojojin suka kamo akwai wata babban bindiga guda wadda idan aka halba ta take yin nisan kilomita 12. A cikin manya-manyan bindigogi akwai bindigogi ƙirar PKMS da MSA guda takwas. Akwai bindigogin AK-47 guda 31, akwai bindigogin G3 guda biyar. Akwai wani babban makami mai suna Mortier guda, akwai kuma wani makami ko mu ce wata bindiga mai suna RPG set guda. Akwai wasu bindigogi ƙirar Kalibri guda 12 da harsashensu guda 83. Akwai bindigogi ƙirar hannu guda 10 da gurneti guda takwas, alburushi sama da 1,150 na ƙirar AK-47. Akwai manya-manyan alburushi na wannan babbar bindiga wadda idan aka harba ta take cin mita kilomita 12 har da mitar 700. Alburushinta guda 600 manya-manyan alburushi ne na wannan bindiga. Akwai makaman fashewa na AAE guda 55 inda aka lalata guda 37. Sojojin sun yi nasarar lalata wata masana'antar ƙera bama-bamai a cikin wannan harin da suka kai, inda suka yi gagarumin nasara. Ka ji wa'innan 'yan ta'adda a cikin dokar daji har suke da wata masana'anta ta ƙera bama-bamai na fashewa domin hallaka mutane. An kama butan gas guda 20 wanda suke amfani da su wajen haɗa bama-bamai. Akwai kuma motoci masu jan wuta guda huɗu wanda aka lalata su, su ma ana amfani da su ne duk a wajen haɗa bama-bamai. Akwai kwale-kwale guda wanda suke amfani da shi wajen tsallaka koguna, shi ma an lalata shi. Akwai wayoyin salula guda 473 ciki har da guda biyu na Android, su ma an lalata su kuma an kama su ma za a iya cewa an kama su. Akwai kwamfuta hannu guda ɗaya, akwai katin SIM guda tara, akwai kayan abinci kamar masara, shinkafa, spaghetti, sukari da sauransu. Kayayyakin abinci ne dai mutanen nan suke amfani da su a cikin waɗannan dazuzzukan. Duka waɗannan sojoji sun yi nasarar kama su domin babban gari ne aka tarda, ko kuma mu ce babban shinge ne aka tarda na 'yan ta'adda, inda suke tattare da kayayyakinsu da kayayyakin wutarsu. Akwai kayayyakin wuta, akwai manya-manyan motar na wuta wanda duka sojojin sun yi nasarar kama su a wannan samame da suka kai. Akwai ƙwayoyi na magunguna da kayan Ƙara kuzari wanda suke amfani da su wurin sha. Akwai kayan shaye-shaye wanda idan suka sha za su fita daga cikin hankalinsu domin aiwatar da duk abubuwan da suke yi cikin wannan. Akwai kuma takardun shaidar mutane da suka ƙwato, inda idan suka kama mutane suna ƙwace musu takardun shaida, inda suna amfani da su a wani aiki da suke yi a cikin dajijjikan ko kuma idan sun shigo gari. Akwai batirori masu aiki da hasken rana da aka ƙwato, akwai motar man fetur da aka ƙwato, akwai kayan sojoji wanda aka kama wanda sojoji wannan 'yan ta'adda suke amfani da su, akwai kayayyakin gyaran motoci na sojoji da aka kama tare da wa'annan 'yan ta'adda. Wannan kamun dai kamu ne wanda sojojin Burkina Faso sun jima ba su yi irin shi ba a cikin wannan dokar daji, inda sun yi nasarar daƙile wa'annan 'yan ta'adda, ko mu ce za su iya kawo ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda da gagarumar nasarar da suka samu ta daƙile wa'annan kayayyaki da suka yi nasara, suka lalata wasu kuma suka kama wasu, suka kashe wasu 'yan ta'adda sama da 100, suka ceto wasu bayan Allah sama da 314 wa'inda wa'innan 'yan ta'adda suke garkuwa da su a cikin dokar daji. Wannan gagarumar nasara da wa'innan sojoji suka samu, manya-manyan sojoji na ƙasar Burkina Faso, har da ma Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya jinjina ma wa'innan sojoji dangane da wannan gagarumar nasara da suka samu. Wa'innan sojoji na ƙasashen AES suna haɗin gwiwa ne domin tabbatar da zaman lafiya a cikin yankin ƙasashen AES, kuma za ku iya jajircewa wajen ganin kun taya su da addu'a wajen ganin Allah yana ci gaba da ba su nasarori domin kawo tabbacin zaman lafiya cikin wannan yankin.